أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المؤمنون عباد الله، ضحوا من الضحايا في يومكم هذا ما استطعتم عليها. شرعها الله بقوله: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. وفي قوله تعالى: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. وكان عليه الصلاة والسلام يقول فيما رواه البخاري: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر. من فعله فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهله، ليس من النسك شيء. وفي سنن الترمذي عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الأرض بمكان قبل أن يقع على الأرض، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. وفي رواية عند الترمذي وابن ماجه: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: وما لنا منها؟ قال: لكل شعرة من صوف صدقة. وهي سنة مؤكدة، ويكره تركها مع القدرة عليها. قال ابن حزم رحمه الله: لم يصح عن أحد من الصحابة أنها واجبة. ويرى أبو حنيفة رضي الله عنه ورحمه الله أنها واجبة على ذوي اليسار ممن يملكون نصابا من المقيمين غير المسافرين. وقال البخاري في صحيحه: باب الضحايا، باب الأضحية للمسافرين والنساء. أيها الناس، فمن أجل أهميتها كان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم الضحايا بين المسلمين من بيت المال. قال البخاري في صحيحه: باب قسم الإمام الأضاحي بين الناس، ويشترط فيها أن تكون سليمة من العيوب العرجاء البين، وهي التي لا تعاق الصحيحة في المنشأ، والمريضة البين مرضها، وهي التي ظهرت آثار المرض عليها، والعوراء وغير ذلك من العيوب. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da yabo a gare shi da yin kabbarori kamar yadda shari'a ta shar'anta, sai muka ce bayin Allah ku ji tsoron Allah. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah kamar yadda ne wasiya a karan farko a kaina da yin haka. Sannan ina taya mu murnar haɗuwa da wannan yini mai albarka, yini wanda yake yinin aikin hajji, yinin da ake yanka layya, ake sauke dabbobi na hadaya. Ina taya mu murna da haɗuwa da yini wanda albarka ke sauka a cikin shi da rahama, ranar da ake yanka layyoyi da hadayoyi na daga awaki da tumaki da shanu da raƙuma. Ya ku bayin Allah, a irin wannan ranar ne ta 10 ga wata, alhazai sama da miliyan 2 kowace shekara suke taruwa a birnin Makka domin yin jifan shaiɗan. Kafin ran nan sun zauna, sun kwana a Muzdalifa, kafin nan sun zauna a Arfa, kafin nan sun zauna a Mina, suna kabbara, suna hailala, suna talbiya, suna tsarkake Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna godiya a gare shi. Duk shekara sama da mutum miliyan 2 sukan halarci wannan guri. In ban da shekarar mu ta bana, sai aka ce mutum 60 ne kawai 'yan Saudiya za su yi aikin hajji. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan larura.
Wannan mutum 60,000 su ne kaɗai za su yi aiki, kuma 'yan Saudiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Ya ku bayan Allah, wannan abun tsoro ne, abun firgici ne. Ya ku bayan Allah, abun baƙin ciki ne a ce mutane 60,000 ne kawai, wanda a duk shekara sama da mutum miliyan 2 ne suke yin irin wannan aiki na ibada domin neman kusanci zuwa ga Allah. Ya ku bayan Allah, mu gane cewa kafuran duniya su suke amfani da wannan dama ta kewa da wannan ciwo domin su kange mutane daga addinin Allah. Ya ku bayan Allah, COVID-19 suke rayawa cewa don a samu rigakafin shi ne don a kare mutane, yasa aka hana mutane wani aiki na wajibi, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya jefa tunanin shi, ya nazari, ya duba da kyau akan halin da muke ciki mu al'ummar musulmai a duniya, zai yi tunani mai kyau, zai fahimci cewa kafiran duniya ba abin da suke so sai su bitar da musulunci a doron ƙasa, su kau da shi a doron ƙasa, ya zanto ba tasirin shi a doron ƙasa. Kuma suna amfani da wannan ciwon COVID-19 ko coronavirus, ba mu ce babu shi ba, amma dai suna amfani da shi domin su cimma wannan manufa tasu. Ya ku bayan Allah, ku duba abin da suka yi mana akan sallah. Har yanzu a wasu masallatan ba a haɗa sahu wajen yin sallah. Ya ku bayan Allah, ku duba matakin da suka so su ɗauka akan azumi. Suka ce rigakafin coronavirus shine a rinka yawaita shan ruwa. Da sun samu dama, da sun ce da mutane kar su azumi saboda kar su kamu da coronavirus, saboda shan ruwa shike maganin coronavirus, wai shine babban rigakafin ta. Ya ku bayan Allah, ku duba ku gani abin da suke nema su aikata hatta akan tauhidinmu, akan aƙidanmu. Ya mu bayan Allah, duk wanda ya duba Twitter na masallaci masu alfarma guda biyu, Twitter da masallacin Ka'aba da masallacin Madina ke amfani da shi sati da ya wuce, zai ga waɗannan haramaini sharifainin sun rubuta a Twitter su cewa bana ana sa rai alhazai ba za su je su ɗauki ruwan Zamzam su sha da kansu ba. Mutum za a kai cikin Ka'aba, sai ka zo shan ruwan Zamzam, sai mutum mutum ya ɗauko ruwa sai ya baka, sai ka sha. Sun so su mayar da gumaka wanda manzan Allah ya shekara 13 yana faɗa, aka kawar da su daga cikin Ka'aba, a sake mai da su cikin Ka'aba. Amma da ƙarfin ikon Allah, wannan abin nasu bai zartu ba. Allah ya taimake mu gwargwadon hali, mutanenmu sun yi ƙoƙari, abin bai nasara ba, amma wallahi sun so su haka, a mai da mutum mutumi cikin Ka'aba, gumaka, musulmai su ɗauki gunki da hannun su kai Ka'aba. Sun yi burin yin wannan. Duka wannan shika-shikan musuluncin nan guda uku, kun ga dai aikin haji, kun ga tauhidi abin da suke nema su mai, kun ga yadda suka ma sallah, kun ga azumi yadda suka yi niyyar su yi mishi. Saboda haka wannan babu makawa abin da yake nauyi akan musulmi, kowannenmu ya dage, ya yi ƙoƙari ya ɗauki musulunci a matsayin babban hidimar shi. Ko ɗan kasuwa, ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati, ko ma wane ne kai, ka ɗauka addininka shine farko. Kar ka ɗauka samun kuɗi shine farko. Kar ka ɗauka kai kuɗi shine farko. Ko kai ɗan siyasa ne, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko local government chairman, ko kansila, ko ɗan majalisa, ko sarki, ko dagaci, ko hakimi, ko wane ne, ko limami mai hawa mimbari. Wallahi na rantse muku da Allah, wasu limaman yanzu mimbari na neman kuɗi ne. To ya kamata mimbari ya zama, hatta shi mimbarin ya zama farkon abin kallo musulunci. A ofis farko abin kallo musulunci. Wannan wajibinmu ne. Farkon abin da ya fi komai muhimmanci musulunci. Ya zanto duk abin da za mu yi, za mu yi ne don mu kare musulunci. Idan muka yi wannan, da izinin Allah, Allah Ta'ala zai taimake mu. Nassin Alkur'ani ya faɗa mana Allah ba zai taimaki musulmai ba sai musulmai sun taimaki addininsu. Idan musulmai a ofis suka ki ɗaukar musulunci da muhimmanci, a wajen kasuwanci haka, a wajen noma haka, a koma da ko ina haka, to Allah Ta'ala ba zai taimake mu ba. In tansurullaha, wannan in ɗin sharɗiya ce, sai in kun taimaki addinin Allah ne Allah zai taimake ku. Sahabbai sun rayu, sun tsaya sun taimaki addinin Allah, sai Allah ya taimake su. Shi yasa addini ya kawo mana yanzu. Wallahi yanzu idan ba mu taimaki addinin Allah ba, jikokinmu wallahi sai sun yi kuka, ba su ma san waye musulunci ba. Sai sun kasa gane menene la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai sun kasa gane sallah, sai sun kasa gane azumi, sai sun kasa gane haji. Ya ku bayan Allah, sai dai su ɗauka ka wani abu ne na tarihi. Don haka ya mu bayan Allah, zan tunatar da mu wata magana da Donald Trump ya a ranar 19 ga watan 7, yana ganiyar kamfen ɗin shi na 2016, domin ku gane cewa shika-shika musuluncin nan guda biyar duniya take so ta darkake. Donald Trump shi ya faɗa lokacin da wasu 'yan ta'adda suka kai hari a New York, A daidai Majalisar Ɗinkin Duniya, yana ganiyar kamfen ɗin shi, sai ya ce duniya a yanzu, koko in the 20th century, the United States has defeated Nazism, communism, the fascism, and today the United States will destroy, sai ce Islamism. Kai tsaye ya faɗa haka, ya faɗi wannan maganar, ya ce Amurka a ƙarni na 20 ta yi kace-kace da tsarin mulki irin na fascism. Tsarin mulkin fascism shine tsarin mulkin kama karya, dictatorship, wanda mutum zai hau mulki ya ƙi sauka, ba wanda isa ya sauke shi. Amurka ta ce to mun darkake wannan a 20th century, babu shi a duniya yanzu. Mun dirkake tsarin 'yan Nazi, masu mulki irin na 'yan Nazi, su ma mun darkake su, ba tarihinsu a duniya. Ya ce kuma mun darkake a ƙarni na 20 tsarin kwaminisanci, yanzu baya tasiri a duniya. To yanzu babu abin da muka sa a gaba sai Islamism. We must destroy Islamism. Haka Donald Trump ya faɗa. Kun ba ra'ayin shi bane, tsararre ne, aƙidar shi ce, sai dai ba sa faɗe, sai dai shi da yake bai iya bakin shi ba, sai ya ɓaro ya faɗa. Daga baya sai suka gyara mai magana, a'a, ba Islamism ba, 'yan ta'adda. A nan Najeriya, a daidai lokacin da Donald Trump ya faɗi wannan magana, akwai wani Femi Kayode, tsohon Minister of Aviation, da bakin shi ya faɗa, ya ce abin da Donald Trump ya faɗa gaskiya ne kuma daidai ne. Ga lafazin shi, ya ce, "Mr. Trump is right, yet it is not just in America that the scourge of jihad violence and Islamist terror must be destroyed throughout the entire world, including Nigeria." Wannan kuma ɗan Najeriya ne ya faɗa. Ya ce abin da Donald Trump ya faɗa gaskiya ne, kuma ba a Amurka ba kaɗai, duk duniya dole ne a ɗauki mataki akan musulunci, a ga babu shi, an kau da shi a doron ƙasa. Femi Kayode, tsohon Minister of Aviation a Nigeria, shi ya faɗi wannan magana. Abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine, wallahi mu yadda cewa mun zo duniya don yin musulunci. Ba mu zo duniya don tara kuɗi ba, ba mu zo duniya don riƙe mukami ba, ba mu zo duniya don, in za ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ba laifi ba ne, amma ya kasance mafi muhimmanci addininka. Ka zama darekta ko minista ko kwamishina ko wane ne, amma ya zama abu muhimmanci a gunka addininka. Ka zama hamshakin Dangote a wajen kasuwanci, amma dai ya zama mafi muhimmanci a gun addininka. Ka fi kowa iya noma, mafi muhimmanci a gunka ya zama addininka. Idan muka yi haka, za mu ba wannan addinin kariya. Idan muka yi haka, sai Allah ya taimake mu. Amma idan ba mu yi haka ba, wallahi Allah ba zai taimake mu ba, domin sharaɗin taimakon mu taimaki addinin Allah. Mu dage a wannan yini mu yanka layyanmu, kada mu yi wasa da ita. Lallai layyan nan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yanka ta gwargwadon hali. Allah ne ta'ala ya shar'anta ta.